Ku ta yi idan wannan zai fitar da ku. Ko ba za ku yi magana ba? Wannan ba zai fitar da ku ba. Shari'a kowa in ciwon soyayyarsa ya tashi, ita kuma soyayya daga ta shigan maka to wani ciwo ne, kuma ciwo ne wanda yake sa mutum ya zama kamar mahaukaci, sai hankalinka ya ɓata saboda soyayya. To shi yasa ake son ka rinka shawartar ma'abota ilimi. Su wannan soyayyar da kake da ita wadda take mai da mutum kamar mahaukaci, ba su da ita saboda mizanin shari'a. To sai ka samu sauƙi a cikin al'amari. Amma duk waɗanda kake tambaya, kana tambayan sa'o'inka ne cikin hankali, kana tambayan sa'o'inka ne cikin hankali a cikin shekaru, kana tambayan sa'o'inka ne cikin sha'awa. Duk sa'o'inka ne kuma duk irin sha'awar ku ɗaya. Saboda haka sai su kunduma ka, su tura ka, shikenan. Wani ma ya ce to yanzu dole da kai da abokai sai kun yi anko. To aikin ɗawafi ne balle a ce dole sai ka sa fari, shi ma ya sa fari. Duk wannan sha'awar ku ce, ku ta kashe kuɗi a inda ba shi da amfani, inda kuma yake da amfanin ba za ku saka kuɗin ba. Za ku yi fati, sai an je an yi decoration ɗin guri nawa a banza, ku kunna wata wuta tana haska sama, me za ta yi? Ba abin da za ta yi, duk ba za su taimake ka ba. Su kuma a can wajen mata a bar su da ɗaukan motoci, ku je ku burge su a banza, kuna boris, a saka dobul su gina kyakyal kyakyal kyakyal, ana tafiya a gari, duk kuna ganin wai kamar shi ne zaman auren. Ba shi ba ne wallahi, wannan duk hayaniya ce wanda ba za ta taimake ku ba. Kuma ai kun yi ko ba ku yi ba, ya taimake ku ne? Bai taimake ku ba. Kuma ba za ku daina ba, saboda shekarun ku daidai yake da wannan sha'awar. Shi kuma ilimi ya wuce shekarun. Shi yasa ba za ku tambaye mu ba, za ku je ku yi ta yi, sai ku yi ta yi din, ai ta yawo ranar Juma'a ku hana mu sake in ba sa ba, ku kunce salansa, kuma na muna dan azkar ɗinmu da dan zikirin mu duk ku rikita mu, ku je dai ku yi ta yi. Ba haka ba ne? To ku yi ta yi idan wannan zai fitar da ku. Ko ba za ku yi magana ba? Wannan ba zai fitar da ku ba. Shari'ar dai ita ce, Allahn dai shi ne, ala ya alau man khalaq, ai wanda ya halitta ya san me ya halitta. So wannan shine babbar matsalar ku. Don haka galibi za ka samu